Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mabiya wannan channel Aminu Matasa TV, barkanmu da safiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ina yi mu fatan alkhairi a duka yadda kuke a faɗin duniya. Kamar dai yadda kuka gani, Kwamandan Fele, 'yan Nijar waɗanda suke zaune a ƙasar Cotonou, waɗanda suke zaune a ƙasar Benin kenan, Cotonou, to fa sun haɗa kuɗi, maƙudan kuɗi kusan miliyan 60 suka haɗa su, suka ce a ba runduna ta musamman wadda Kwamandan Fele yake jagorancinta, wadda aka ajiye a kan iyakar ƙasar Nijar da Benin. Wa'annan kuɗi dai 'yan Nijar ne tsantsagwaransu suka haɗa waɗannan maƙudan kuɗi suka ba Kwamandan Fele su da shi da tawagar shi a kan jan namijin ƙoƙarin da suke yi na jajircewa a kan tsaron iyakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da alkhairi. Lalle wannan ya ƙara tabbatar ma da duniya cewa lallai ƙasar Nijar a shirye take a kowane fanni, a kowane sashe, domin 'yan ƙasar su ba da gudunmuwa a ta inda ba a tunani kuma a ta inda ba a zato kuma ba a tsammani. Wannan kyauta dai da ta hoto daga waɗannan ɗumbin al'umma 'yan Nijar da suke zaune a ƙasar Benin suka ba da waɗannan kuɗi kusan miliyan 60, suka ce a ba runduna ta musamman wadda Kwamandan Fele yake jagoranci tsakanin iyakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Kenan wannan zai ƙara tabbatar ma mutane da cewa lallai Nijar akwai mazaje kuma akwai mazajen daga, akwai waɗanda sun gitta rayuwarsu, sun sa rayuwarsu a kan ƙasar Nijar a ta kowane fanni a cikin wannan tahiya da aka ta ɗauko domin samun incin, cikakken inci ga ƙasar Nijar. Wannan kyauta dai waɗannan mutane 'yan Nijar ne suka yi ta, sai mu ce Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya biya su, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ba ƙasarmu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani tare da tawagar shi, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, a yadda yake namijin ƙoƙari tun da aka ɗauki wannan muƙami aka ba mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, bai zaune bai tsaye, gurin shi ya shiga ya huta a ta kowane fanni, ya ga inda Nijar za ta samun ci gaba, ya ga inda Nijar za ta samun hulɗa kyakkyawa da maƙwabtanta a ta kowane fanni. Wannan ɗan tahaliki Allah Ubangiji ya biya shi, a koda wane lokaci yana shiga yana hita. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine namiji ne tsayayye kuma ya samu horo da gwaninta wajen iya aiki, musamman tsohon shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya ji ƙarai, wanda Prime Minister yana alfahari da shi. Allah Ubangiji ya ji ƙan murgenyi Baba Tandja Mamadou. A nan ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu cikakken horo da gwaninta da iya aiki da kuma riƙon amana ga ƙasa. Wannan tafiya ta CNSP, Allah Ubangiji ya tabbatar mu da alkhairi, al'ummar Nijar, ƙasar mu ta samu cikakken incinta a ta kowane fanni da muke neman inci wa ƙasarmu. Allah Ubangiji, waɗannan mutane da suka yi wannan kyauta, Allah Ubangiji ka masanya musu da alkhairan alkhairai da mafificin alkhairi a tattare da su. Allah Ubangiji kuma ya kare mu Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a koda wani lokaci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Muna yi muku fatan alkhairi mabiya wannan channel Aminu Matasa TV. Muna yi muku fatan alkhairi a dukkan.